أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rana ta 23 kenan daidai yau ga watan azumi na Ramadan, kuma a cikin kwanakin ƙarshe guda 10. Ya kamata kowannenmu ya ƙara zage damtse don cin amfanin waɗannan kwanaki ta hanyar tilawa ƙur'ani, ta hanyar kar a yi sako-sako da halartar sallar jam'i na tarawih ko tahajjudi, ko in za ka iya ka tabbatar ba ka yi sakaci ba a gida, sadaka, ciyarwa, wato kuma kintatar daren Lailatul Qadr, da yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko anna, da yawaita istighfari, da tuna ayyuka na kirki duk inda suke, yi iya iyawarka, ko da tsagun dabino ne, da tuna waɗanda ke kwance a ƙasa muminai, yawaita musu addu'a Allah ya yalwata kabarinsu wanda suka mutu da imani, da yawaita tuna waɗanda ke kwance ciwo ya kayar da su, da dukkanin dangogi na bukatu da dukkanin musulmi muke buƙatar addu'a a wannan lokaci mai daraja. Saboda in lokacin ya tafi, ya tafi kenan, sai kuma yawan rai kawai, ba kuma wanda ke da tabbas na wannan kwanakin. Da haka ba lokaci ba ne gaskiya da raganci da bacci da sauransu. Bacci ka yi watanni 11 masu wucewa. Kar ka bari a ce baka samu salloli na dare a wannan lokacin ba. Kul a ce ana sallah kana surutu, kana hayaniya a unguwa, kana bacci, mala'iku na bi gida gida gida, ina ke bara kai kana ta bacci. Ya Allah, Allah kar ka samu kasance haka, Allah ka samu dace. Tambayoyin da ke gaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya yana addu'a da fatan alheri.
Jazakumullahu khaira.
Yana tambaya kan cewa shin malam, talauci ka iya zama dalili ko hujja mutum zai sa ya ci kuɗin ruwa na banki?
To ai talauci suna ya tara ai. Wani a wurin shi idan ya saba kullum sai ya ci nama a gida, in bai ci ba a wurinsa talauci ne wannan. To kaga ba zai zama dalili na ya ci kuɗin ruwa ba. Wani yanayin zangon rayuwar shi idan yi ƙasa tare da bai cutu ba, a wannan abin da yake da shi babu shi, a wurin shi talauci ne. A taƙaice dai talauci na da miƙidari da matsayi da zango da jallin da sai in ya kai za a kai ga cin abin da aka haramta. In ba ka ba, cin kuɗin ruwa haramun ne, saboda Allah ya haramta ruwa da ta'amuli da riba. Allah ta'ala ya hana, ya ce masu cin riba ran kiyama za su taso daga kabari kamar masu farfadiya ne. Saboda haka sai idan da uzuri, kamar mai to kaddara mutumin ne wajen kwana 7 bai ci abinci ba, halaka ta tinkare shi misali, ta kaga larura ne. Kamar mutumin da ke tafiya a dokan jeji ya rasa abinci sai mushe, ko da ya ci mushe ya rayu ko ya ƙi ci ya mutu. A irin wannan wurin ma in bai ci mushen ba, in ji Imamu Ahmad, ya mutu to dan wuta ne, saboda Allah da ya hana shi ya halatta mai a nan. Nan ne za ka hararo abin da kake kira talauci da ake nufi. Amma haka kawai dan mutum yana rayuwa yana jin nash nash, yanzu babu nash nash, ya ce bari ya ci haram, la, hadha la yajuz. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina hukuncin wanda ya hana raba gadon mahaifinsu bayan ya rasu da shekaru masu tsawo?
Ito hana raba gado ba da kuma wani dalili na shari'a ba, wannan ai sabon Allah ne. Tunda raba gado na wanda ya mutu doka ne daga Ubangiji a raba, ko ba haka ba? Waɗanda ke cin gado da ainihin kaso farilla so ne, su guda shida ɗin nan da Rahabi ya faɗa, ko masu cin gado da asibci, shi asibi ne kawai, duk mai rabo ya kwashe abin da ya saura ya zama nashi kenan misali. To wannan nassi ne, doka ce. Sannan a ce wani ya hana rabawa da wani dalili, baka da dalili. Karka ce a to ai cikin waɗanda za a raba gadon akwai yaro mai shan nono, a bari sai ya girma. Wa ya gaya maka sai an yi haka tukun? A raba da shi, a yi kiwon abin da aka raba nashi, a aje mai, a jalauta kuɗin.
Amma idan kai jinkirin raba gado da Allah ne ya ce, to mai wannan azzalimi ne, bai kyauta ma kansa ba, ya kuma shiga gona wadda take ba tashi ba. Allah kuma ya kiyashe mu da irin wannan halin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Wa iyyakum.
Malam, dan Allah ina neman ƙarin bayani dangane da zakar fidda kai. Mutum ne yake da 'ya'ya da ƙanne da matasa a ƙarƙashinsa sun kai mutum 20, kuma shi kaɗai ne mai wadata a cikinsu. Shin kowanne sai ya fidda masa?
Zakar fidda kai wajibi ce bisa hadisai na Ibn Mas'ud, Ibn Abbas da Ibn Umar, cewa Annabi sallallahu alaihi ya farlanta mana zakar fidda kai. Kowane kai guda, kowane rai a gida a ba da sa'i guda a madadin shi. Sa'i kuma shine mudunnabi huɗu ko kuma cikin hannu sau huɗu ka zuba, sa'i kenan. Kuma duk wanda ke gidan za a fitar a madadin shi. Kaga mai gida zai fitar wa kanshi, haka uwar gida, haka 'ya'yanku in sun kai 100 za ku fidda ma kowa misali. Kai wasu sun ce ma ɗan da ma ke ciki za a fidda mai, sai don magana ba ta da ƙarfi gaskiyar magana. Amma ɗan da ke shan nono ko yau aka haife shi, to za a fidda masa sa'i guda a matsayin zakkar kono a wata Hausar, ko kuma zakar fidda kai. Bahaushe yana da hikima. Me yasa ce zakar fidda kai? Mai yiwuwa fitar da kai daga alhakin da aka samu kai ciki lokacin azumin Ramadan, Allahu alam. Wannan zakka kenan za a fitar da min ghalibi quti aishil baladi, daga mafi yawan abincin da mutanen gari ke ci. To in ko har haka ne, hatta garin kwaki ma za a ba da zakar fidda kai da shi, domin ana ci. An gane? Kenan ba a takaita zakar fidda kai da waɗannan dangogi guda huɗu ko biyar ba, zabibi da iqid da ciku da sauransu misali. In dai abincin da mutanen gari ke ci ne, za a ba da zakar fidda kai daga ciki. Za a bayar daga zakka, daga shinkafa, daga gero, daga iburo, daga acca, daga maiwa, daga masara, domin abincin mutanen gari. Araftum? Amma dangane wanda kake magana ƙwarai, duk za ka fitar musu. To ana samun ka ga misali yaro yana zaune a Lagos ko Kalaba ko ina dai misali, to kuma iyayensa na Kano, bai yi aure ba, ya je neman abinci ne can. To in aka tashi fidda zakka a gida Kano, za a fitar mai ko ko shi zai fitar ma kansa a can? Muddin akushinsa na gidan mahaifinsa, muddin ciyar da shi na kan mahaifinsa, fidda mai zakka. Sai dai abu ne mai sauƙi ya ce, "Baba, na ɗauke mana zakar fidda kai, ga kuɗi na turo a sai abinci a fitar." Araftum? Kuma ba a yadda ba, magana mafi kyau, mutum ya ba da kuɗi ya ce shi kuɗi zai bayar madadin ba da abinci. Akwai masu yin wannan, musamman a ƙasashen Turai da America, sai ga wai an ƙi fidda zakar fidda kai daga ainihin abinci, sai ce, "To ai mu anan wa ke buƙatar abinci? Ai hikimar zakar shine a raba mutane da talauci, ga ruwan ba su kuɗi." Na'am, na san wannan fahimta ce ta Imamu Abu Hanifa, amma ba ta da ƙarfi gaskiyar magana, ba ta da ƙarfi. Abinci Annabi ce a bayar, saboda idan kana maganar mabukaci ne, a'a, manzon Allah sassa ya san da mabukatan, amma ya ce a ba da abinci. Kuma inda gaske muke, mu ba su abincin da Annabi ya faɗa, sannan mu haɗa musu da kuɗi mana. Inda gaske ne, ka haɗa musu bin mana. Saboda mu ba za mu ba da kuɗi ba, monetization la, abincin za a bayar. Har muna gaya musu, idan kuna magana a Turai kaza kaza, ko aiko kuɗin Afirka mana, ko aiko ku ce to a gida Afirka mu nan ba a cin abinci kam, balantana ba ma gaskiya ba ne, abinci a ce ba wanda baya cin shi. To in ma haka ne, ku turo Afirka ku ce a siyo mana abinci kaza kaza a fidda zakar, saboda mu dace da sunna annabawiyya, shi yafi kusa. An gane ko? Sannan a wasu wuraren sai ka ji sun ce to zakar fidda kai bana $5 a masallaci, wasu ce $10, wasu cikinsu wanne ne daidai da ma'aunin da Annabi ya bayar? $5 ce ko $10 ko kaza kaza kaza. Dan me za ku ringa fitar da kuɗi? Ku fitar da abinci yanda manzon Allah ya faɗa. Waccan fahimta ban ce babu ita ba, amma ba ta da ƙarfi, mai rauni ce in ka kamanta da ainihin gundarin karantar Annabi sallama. A har kullum bin sunna shi fi komai alkhairi ga mutum. Yace alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kullu sharri fi ibtida'i man khalaf. Mafi alkhairi na cikin bin waɗanda suka gabata, sharri kuma na cikin takaituwa kan Ƙirƙira irin ta ma'abota baya su bar doro da ainihin madarar sunna. Allah ka datar da mu. Akwai tambayar kuma? To ta'addoyi Allah ka bani bukatunmu. Za mu shiga sabuwar sura yau. Allah, yanda muka shiga sabuwar sura ko za mu shiga, Allah ka sa mu shiga mu ma sabuwar rayuwa a Ramadan ɗin nan cikin alkhairi da albarka da arziki da wadata da kwanciyar hankali har ajalinmu ya rabbal alamin. Malan, karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Ci gaba.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Wannan sura ita ce Suratun Nisa, Suratu An-Nisa. Yana daga cikin mutunta ya mace da musulunci ya yi, akwai sura sukutun da guda a ƙur'ani mai suna surar mata, amma baka da Suratun Rijal, surar maza. Ya ke mace mumina, ki ƙara gode ma Allah kan wannan ni'imta ki da Allah ya yi har ya saukar da sura da sunan jinsinki. Kar ki bari a yi miki sagege duwa sakiyar da ba ruwa, ko me ake cewa ne a nuna miki ci gaba na wani wuri ki bar ƙur'aninki, sai zama kin yi can kace kare ba tsuntsu ba tarko. Allah ka kiyashe mu. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan sura a Madina aka saukar da ita, kuma ita ce sura ta huɗu idan ka ɗauko lissafi: Fatiha ta farko, Baƙara ta biyu, Imran ta uku, Nisa huɗu, Ma'ida biyar, Al'an'am shida, Araf bakwai, Anfal takwas, Tauba tara, Yunus 10, wa haka za har zuwa ƙarshe. Araftum? To lambata ta huɗu. Sannan tana da ayoyi ɗaiɗai har 176. Tana da kalmomi kalma kalma ka ta ba ja'ala guda ainihin 3,745. Tana da harufa harufa a ba ta ca duka duka 16,030 cif cif bisa ƙididdiga da bin keke da keke na malaman al-ihsa'at. Wannan sura wato tana cikin sura da ake kira at-tiwal. Alme at-tiwal. Kuma akwai wata sura ana kiranta Suratun Nisa yar karama. Wace ce? Na wannan Suratun Nisa. Akwai wata sura kuma ana kiran Suratun Nisa as-sura minus Suratun Nisa yar karama. Wace ce? Suratul Talaq. Kun faɗi daidai. To don me zaka ce mata karama? A ai ana la'akari da yawan ayoyin ne kawai ai. Amma ba ko duk aya Qur'ani, sura ko aya biyu ce ai babba ce, tunda Allah ne sauka da ita. Ana la'akari da mai yawan ayoyin ne kawai. Araftum? Suratul Nisa tana cikin surori dogaye guda bakwai. A cikin hadisin Wathila ibn al-Asqa, wannan Albani ya hassana, manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani surori guda bakwai dogaye a madadin Attaura. Ina ba ku fassara. Kuma ya bani surori waɗanda suke da ayoyi guda 100, ana kiransu almi'in ko almi'un, a madadin Linjila. Kuma ya bani almathani wanda suke biye da almi'un a madadin wato Zabura.
Sannan ce kuma an fifita ni da al-mufassal. Waɗanne surori ne ake kiransu at-tiwal? At-tiwal wanda su ne mafiya tsayi guda bakwai ne: Baqara, Alu Imran, An-Nisa, Al-Ma'ida, Al-An'am, Al-Araf. Nawa kenan? To ina na bakwai din? Sai suka ce na bakwai Anfal da Tauba ka haɗa su, saboda Anfal ba ta kai 100 ba, kuma saboda tsakaninsu ba ma bismillah ai. Da ka kai ƙarshen ainihin wato Anfal sai ka juna da me? Tauba, bara'atu min Allah. Wasu suka ce a'a, Yunus ce. Waɗannan ana kiransu me? As-sab'u tiwal, dogaye guda bakwai. A fahimtum? Sai kuma waɗanda suke da ayoyi guda 100, almi'un. Daga nan sai waɗanda suke biye da su ana kiransu almathani. To daga nan kuma sai waɗanda ake kiransu almufassal. Mufassal waɗanda bismillah ke yawan raba tsakaninsu. Me hikimar? Suka ce domin akwai surorin da idan ka buɗe Ƙur'ani sai ka ga bismillah kusan guda uku, saboda ba su da tsayi. To yawan shigowar bismillah da ke rarrabe tsakani yasa ake kiransu al-mufassal. Yau in ka buɗe Bakara shafi nawa za ka yi kafin ka ga bismillah saboda tsayinta. To waɗancan da yake ba su da tsayi ana kiransu al-mufassal. To mufassal kuma an kasa gida uku. Akwai tiwalul mufassal, wisatul mufassal da qisarul mufassal. Araftum? Babban malami al-Ajhuri al-Maliki sai ya waƙe su, ya ce awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali, wa min abas li surati ad-duha wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Haka ya waƙe su. Yace awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali. Yace idan kana neman farkon al-mufassal daga suratul hujurat ne. Ko da malamai sai da suka yi sukuwa a fagen karatu wajen kashi 12 ana ƙoƙarin a yi wato a nemo a yi zabari na ina ne al-mufassal ne. Amma magana mafi rinjaye daga sura mai lamba 49 ne al-hujurat, daga nan ne al-mufassal suka fara, kamar da malami ya faɗa: awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wa huwa al-jali, wa min abas li surati ad-duha wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Al-Ajhuri ke ya ce ainihin farkon al-mufassal dogayen daga al zuwa ga abasa, daga abasa kuma zuwa wadduha su ne tsaka-tsakinsu, daga wadduha zuwa nasi su ne gajerunsu. Wannan muhimmi ne a duniyar ulumul Qur'an, kuma yana da alaƙa da tafsiri ko da ba tafsiri ne ba kai tsaye. Wannan muqaddima kenan ƙwarya-ƙwarya dangane da wannan sura da za mu shiga, suratu An-Nisa. Tayyib, wannan sura, suratul Nisa, tana da darussa sosai, tana da kuma wato ainihin abin da ta sa gaba wajen karantarwa. Kaga dai suratul Nisa suratun madaniya kamar da muka faɗa, sannan ta ƙunshi dokoki da hukunce-hukunce masu yawa, wato abin da ya shafi hukunce-hukuncen mata da sha'anin aure, tunda a ciki za mu ga adadin matan da aka haramta mutum ya aura, ko ba kawai hurimat alaikum ummahatukum, duk za mu ji. Sannan kuma ya'ani tana da wato abubuwan da suka shafi ɓangarori na shari'a da kuma tsara rayuwa irin ta cikin gida da ma waje. Ta yi magana kan misali haramta cin dukiya da Allah ta'ala ya haramta. Generally darussanta ya shafi abin da ake kira legislation, kafa dokoki da jan hankalin mutane zuwa ga makasudin rayuwa da ya shafi harkar iyali, yadda za a rayu da su da mu'amala tsakanin al'umma. Kuma dama wannan shine makasudin rayuwa, a ce kana da abin da zai maka jagoranci, abin nan kuma wahayin Ubangiji ne, ba ra'ayin mutum ko tunaninsa ba. Araftum? To wannan kenan. Ya karanto mana Allah ta'ala ya ce mai Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Malamanmu kan ce da sunan Allah magamin kyauta Mai keɓaɓɓiyar kyauta. Kun gane wannan Hausa? Suka ce magamin kyauta a duniya shine Ar-Rahman, saboda kyautar ya ba kafir, ya ba musulmi. Kaga azancin maganar su, magamin kyauta ke. Tunda ana ruwa a gonar musulmi, ana yi a wannan musulmi, magamin kyauta, rahmaniya ke. Amma Ar-Rahim la, mai kyauta keɓaɓɓiya ga muminai. Dan ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Rahima ya ce, bai ce rahmana ba. Allah ya kasance rahim ne amma ga muminai kenan. Na fata an gane ko? To Allah ya gama mana da rahamaniya da rahimiya din gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa, har zuwa ƙarshe. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ta fara da miƙa kira zuwa ga wato ɗan adam gaba ɗaya. Bata ce ya ayyuhal muslimun ba, bata kuma kira da sunan Laraba ya ayyuhal arab ko ya ayyuhal Hausa la. Ayat ta kira mutane ne gaba don kasancewa saƙon musulunci na dukkanin ɗan adam. Ya ku mutane, ku tsoraci Ubangijin da ya halitto ku daga rai guda ɗaya, shine babanmu Annabi Adam. Araftum? Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan rai ya halitto matarsa, ko ka ce matar shi. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa. Kalmar batha ay nashara. Kuma Allah sai ya yada daga Adam da Hawwa, Allah ya yada maza da mata da yawa. Ka duba, ashe duk gangan kon ɗan adam, duk cincirin da ɗan adam daga asali ɗaya ne, daga Annabi Adamu ne da matarsa. To wani zai tambaya, a to ya wasu ga su baƙaƙi, wasu farare, ko ba haka ba? Wasu ga sunan algashi algashi, turkuɗi turkuɗi misali, yaya aka yi haka? Wasu ga sunan zabaya, duk ga Annabi Adamu ne? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Da farare da baƙaƙe kowa ana ce da shi ɗanwa. Da wanda ka ce da shi ɗan aljan, to ka gama da shi. Ashe mutunci a ce da kai ɗan adam. Annabi Adamu ya more, Allah ya ƙara masa aminci. Duk wannan gangan kuma ‘ya'yansa ne gaba ɗaya. Wasu sun bi Allah, sun bi hanyarsa, wasu kuma sun fanɗare, Allah ka kiyashe mu. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin da ya halitto ku daga rai guda ɗaya, ya halitto daga wannan rai matar shi. Allahu akbar. Ashe kaga farkon rayuwa ma da aure aka fara. Ashe duk wanda ya kira ka zuwa ga wani aure, ya kira ka zuwa ga wani mutunci ne. Saboda a asali tun tale-tale Annabi Adamu, Allah ya ƙara masa aminci, da Nana Hauwa, Allah ya dada ita, ba su samar da mu ba sai ta hanyar aure. Shine asali. Ashe zina ba asali ba ce. Duk wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba, an ci mai mutunci, an ƙasƙantar da shi. Ga yarinya ta kai yarinya, kyau ta kai kyau, tana da Ƙur'ani da hadithi da kaza kaza kaza, sai aka ce amma kuma a karuwanci aka haife ta. Sai ka ji sha'awar ka aure ta ta zube daga zuciyarka saboda wancan dalilin. Ko kuwa saboda kana tunani, to idan aka yi aure aka samu yaya, akwai yiwuwar nan gaba yara su, to baba, ina kakanninmu, ina kakar mata wajen uwa? Salsala ta rushe. Ashe aure ba abun wasa ba. An gane ko? Sai Allah ya ce ya yada maza da mata da yawa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke hada juna da shi. Shin tasaalu, ka ce dan Allah ka bani, dan Allah ka kaza, shin tasaalu. To Allah da kuke hada juna da shi ɗin nan, ashe kun san yana da daraja ko? To ku tsorace shi. Ba kawai za ku ce dan Allah ka yi kaza kuma kai ba kai dan Allah ba. Ku ji tsoron Allah da tasaaluna bihi, wanda kuke hada juna da shi, wal arham, ku kuma ji tsoron katse da yanke zumuntarku. Ku sani inna Allah kana alaikum raqiba. Allah ya kasance raqib. Ma'anar raqib, mai sa ido ne a kanku. Akwai record da aka aje, shine raqib. Da haka ne kake da raqib da atid. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To Allah yana da muraqaba. To Allah nan da ke sa ido a kanku, ku ji tsoronsa, ku kiyaye shi.
Ku mayar zuwa gare. An gane? Sai annabi ce da shi, kai ba shi dukiyarsa, maza maza ka bi Allah, ka bi manzansa. Sai ce wallahi na bi Allah, na bi manzo. Ya ce in ba haka ba za ka aikata alhub. Ya ce inna kana huban kabira, ma'anar hub babban zunubi. In ka ci dukiyarsa ka ci wato haramun. Sai ce a'udhu billah, ina neman tsarin Allah a ce in ci alhub. Ya ɗauki dukiyar, ce ɗana ga dukiyarka. Kaji fa? To kaji wannan hadithi Ibn Abi Hatim ya fitar da shi. To kaga amma nawa suke cin dukiyar maraya yau? Cin dukiyar maraya bala'i ne. Ya ce masu cin kayan marayu za a kai su wuta su soyo. Ji na mangi Zaria. Har muna da labari akwai wanda zai bi gida a ce da shi ai gidan marayu. Ya ce to gidajen marayu nawa ne ku? Ku je ku ɗauko min gidan. A kai kotu, ina da kuɗi da zan bayar. A murɗe, a ce nawa ne, kuma ku ne ku zama shaidu. Wai yana da kuɗi, yana da ƙarfi. Wannan kaga wannan miskini ne, azzalumin kai ne. Maraya in baka taimaka mai ba, ai baka zalunce shi baka cuce shi ba. Saboda Allah ta'ala ce ku ba marayu dukiyarsu. Kun dai ji dalilin saukar wannan aya, kuma wannan izina ne ga duk masu irin wannan hali su sani sun ɗauko ma kansu musiba. Allah kuma ka tsare mu, ka kare mu. Je ka aya ta gaba, malam.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan yana da wato baiwa, kana ar-rajulu idza zawwaja ibnatahu akhadha sadaqa. Ko da ba wannan ne ma'anar ba. Allah ta'ala yana cewa idan kuna jin ba za ku iya adalci ba game da ainihin marayu, an gane ko? To shikenan ku auri abin da ranku ya muku daɗi na mata, bibbiyu, uku uku ko hurhudu. Yawa. Amma fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna jin tsoro ba za ku iya adalci ba, fawahidatan aw ma malakat aymanukum, ku taƙaita wajen auren guda ɗaya kawai ko abin da hannayenku suka mallaka. Zalika, yin haka, adna, shi yafi kusa, Allah ta'ulu, ba za ku yi zalunci ko wuce iyaka ba. Nan akwai matsala guda biyu dangane da wato ainihin yataman nisa. Mutum yana da mareniya ƙarƙashinsa, yake ganin ba zai yi adalcin kulawa da ita ba, ko daga baya aure ta. Allah ta'ala ce idan kuna jin tsoron rashin adalci, to shikenan ku aure abin da kuke so. Nan shari'a ta baka dama wajen auren mace bibbiyu ko nawa? Uku uku ko nawa? Hurhudu. Wai an taɓa yin wani mutum ko zamanin Shehu Ɗan Fodiyo ne, ya zo ya ce ai shari'a mata ce a aure mata 10. Ai na ka samu ce ƙur'ani. Zamanin Ɗan Fodiyo mun karanta wannan labarin, zamanin Shehu, Allah ji kanshi, Ɗan Fodiyo, kuma aka ce ya zama da hukuncin da ya dace da shi. Ya ce Allah ya ce ku aure abin da kuke so bibbiyu, ce to kaga biyu kenan, uku uku, ce kaga biyar kenan. Kun gane lissafin kuwa? Wai bibbiyu, uku uku, biyu ga uku, kur huɗu, ce tara kenan. Kuma ya ce in ba za ku iya adalci ba, ɗaya tara ga ɗaya, kaga tilka asharatun. Saboda Allah wannan lissafi ya yi kuma ya dage. Shi ne an taɓa wani mutum a ƙasar Nufe ya bayyana, wane ne ko Bello ne, mata nawa aka ce ya zama da su? Wajen guda ina jin mata ko 50 ne ne? 80 rigis. Shi kuma ɗan shekara nawa ta?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma haka da yake akwai munafukai, ba su yi surutu akan an tauye mata haƙƙi ba, da yake sun san an taka dokar, sai suka yi shiru. Human rights da suka ƙyale shi. Ba su ce a ta ya za a yi kana tsoho fiye da shekara 80 da wani abu, mata guda 80 ya za ka yi da su? Ba su yi rigima akan cewa an taka haƙƙin mata ba, sai da wani gwamna ya auri wata yarinya ya shekara kaza kaza suka dinga surutu. Da yake munafukai ne. Nan musulunci aka taba sai ka ji shiru, har kariya ma aka bashi a lokacin. Ba ya mutu ya koma ga mahaliccinsa ba? Allah gafarta mana gaba ɗaya. A fahimtum? Saboda haka Allah ya ce ku auri abin da ranku ya yi muku sukari, ya yi muku zuma na mata, bibbiyu, uku uku, huɗu huɗu. Sai suke cewa a'a, ai an kai zamanin da ya kamata kawai one man one wife, kowa ya taƙaita kai ɗaya. Da daɗewa wata ta taɓa tambaya, wata baiwar Allah ta ce, to yaya musulunci ya yadda mutum ya auri mace sama da ɗaya? Sai aka ce da to yanzu bari mu tambaye ki gwari-gwari, da mata da maza suwa suka fi yawa? Ko a tambaye ku suwa suka fi yawa? Suwa suka fi saurin mutuwa? Saboda wannan ba a hankalce ne, saboda maza kila sun fi fuskanta haɗarin mutuwa. Suwa ke sarrafa manyan bindigogi a wajen yaƙi? Suwa ke tuka ɗibga-ɗibgan motoci? Suwa ke diving? A taƙaice suwa suka fi kusa da aji ana yawan mace? Kuma sannan idan ka duba, mata aka fi yawan haihuwa ko maza a yanzu? To sai aka ce da yarinya, to yanzu misali idan aka tafi kan lissafinki, kowanne namiji ya auri ɗaya, yaya za a sami surplus? Ta ce za a samu ragowa da yawa. Ya za a yi da su? Ta ce God will provide. Ka ji fa? Wai Allah zai yi maganin. To ai maganin kenan ba ke da shi ba. In ba shirme irin naki ba. Ga provision din yayi, ke bai gamsu da shi ba. To suna nan irin su da yawa, ruɗu ne kawai misali. Ina fata an gane ko? Saboda haka ku auri abin da kuke so. Amma fa in ba za ku yi adalci ba, to nan wasu mata suna son wannan, eh gashi na Allah ya ce, ai ya ce, to kai za ka iya adalcin ne? Suna son su ji wannan misali. Baiwar Allah, kwantar da hankalinki. Yaya ke ba kya son a auro wata a kawo gida, amma kin wanke yarki taskin tura wani gidan? Ko ba haka ne? A ɗaya gidan aya ko ta mata auren ko? To ya kamata a kiyaye, kar ku dinga ɗauko al'adun wasu mutane kuma da suna ku. Ku musulmi ne, kuna da karantarwa da teaching namu na musulunci kuma ya ishe mu, ya wadatar da mu. Amma a lokaci guda kuma baka da abin da zaka ci, baka da matsugunni, baka da sana'a kwakwara, ka ce za ka yi aure. An gane abu ne, in ka daki jaki to kuma sai a daki taiki. An fahimta? Shi Bahaushe yana da fahimtar sunna shine ƙara aure, ƙara aure, ƙara aure, ƙara aure, ƙara aure. Na'am, sai nemi rance daga gwamnati zai yi noma, sai ɗauko amarya dalleliya, shi na raya sunna ne. Gaskiya ne, ka raya sunna, amma yanda zai dace da karantarwa ita kanta sunna ɗin. Ina fata an gane ko? Wannan ba dalili ba ne ga masu cewa a daina haihuwa da yawa, sai muka ce a ba ku da wannan ikon. Allahn da ya yi baki shi ke ba shi abin da zai ci. Ku daina gaya mana wai yawan haihuwa na kawo ƙarancin abinci, ƙasa na tsukewa da sauransu misali. Duk wanda ka gani a raye, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. A lokacin da ake haihuwa kuma ana mutuwa ai. Misali mu nan Kano, daga nan Kano zuwa tsohuwar Kano Jigawa, ka tashi daga birnin Kano ka tafi birnin Hadeja, ka ɗauki wannan hanya, hanyar Birnewa, ga kanan Kirika Sama, har ka je Guru, har ka kutsa ka shiga Gashuwa, har wannan ɗan tsokin dazuzzuka nawa ne ba mu cike ba tukun? Ku gaya min, yaushe za mu cike? To sun ce yawan haihuwa na kawo ƙasa ta tsuke. Yau kun cike jejin Falgore ne tukun misali? Karambani da kirinki da kwankwani irin na mutum.
An gane? Jejin Zugurma ga ta nan can cikin Niger State, kun cike ne tukun? Yankari Game Reserve misali, an cike ne? Sannan idan ka ga dabba tana fiffikawa balbela, cikinta cike yake da abinci, wa ya ciyar da ita? Ya salam. Ya ce walau kanatil arzaqu ta'ti alal hija halakna idan min jahlihin albaha'im. Ya ce da tsabar ci da sha hankali ne ke bayarwa, yau da dabbobi sun halaka, saboda na suke da hankalin. Idan balbela ta waye gari cikinta shafalfal, in ta fiffika kuma cikinta dimirmir. Shafalfal da dimirmir ba ɗaya ba ne. Shafalfal babu abinci, dimirmir ta ƙoshi ƙwajaja. Wace diploma ta samu ko digiri na cin abinci ta tansani? Su kaga ɗan adam da karambani. Ra'ayi ne na wani kafiri mai suna Robert Malthus da ya ƙirƙiro abin da ake kira the Malthusian theory, cewa wai ƙasa tana samar da abinci in geometric progression ko arithmetic ne, arithmetic progression, kuma ana haihuwa geometrically. Wannan shi kansa turancin ma shaɗanin turanci ne, babu dalili misali. Saboda haka musulmi, kar ka je ka ɗauko tsintacciyar mage. Kana da thakafa, kana da imani, kana da Annabi Muhammadu. Araftum? Saboda haka na'am, ba wanda zai karantar da mu thakafa zama da aure. Muna da komai, ba buƙatar wani abu, sai dai mu karantar da duniya. Sai dai muna son mu zama kamar wanda aka yanka saniya domin shi, ya je juji yana tsintsintar kashi. Allah ka kiyashe mu da wannan arziki. Saboda kun ji wannan aya, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla tadilu fa'ida. In kuna jin ba za ku iya adalci ba ɗaya, to menene adalci ana? Zai yi mutum yana da mata biyu ya je yana son su ɗaya ƙab da ƙab? Na'am. To shi kenan, za ka ga ƙila ka fi son wance, ƙila ta fi maka ɗa'a, ko ta fi iya girki misali, ko ƙila ta fi ƙuruciya. Ai ɗan adamtaka ne. Wannan ba shi za a kama ka da shi ba. Ko ‘ya'yanka ne, za ka ji ka fi son wani saboda ya fi maka abin da kake so. Zuciya ce baka da control a kai. Adalcin da aka hana, ka fifita wata da abinci ka hana wata. Shi yasa fiƙihun da ke cewa wai idan mutum ya auro mace ka ba ta abinci bisa la'akari da irin gidan da ta fito, muka ce wannan ba daidai ba ne. Wai idan ka auro 'yar sarakuna ka ba ta abinci irin na sarauta, la. Wacce ka auro da gidajen gyarte ka ba ta abinci a gyartance, la. Matarka tana ana kallanta daga mahanganka ne. Idan ita ce bayan hannu kan talauci gidansu, ran da ta zama mata kuma kai miloniya ne, ta miloniyantu. Da fata an gane ko? Kuskure ka ce za ka yi la'akari da gidansu, yanzu ana kallanta da madubinka ne. So maza ku yi adalci, ku ji tsoron Allah game da matayenku ko kuma mata a kiyaye dokokin Ubangiji. Wannan mun dan tsaya ne saboda darasin da ita wannan sura take karantar da mu. Je ka aya ta gaba, malam.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Wa atun nisaa saduqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Aya ta 4, sura ta 4, 4-4 kenan. Allah na cewa ku baiwa mataye sadakinsu, ko ka ce sadakokinsu, nihlatan, a matsayin kyauta daga Ubangiji. Amma fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, idan suka ya fito suka gutsuro wani abu daga sadakin suka ba ku a matsayin kyauta, to ku ci hani'an, a natse, a kwanciyar hankali, mari'an, mai daɗin haɗiya. To nan dalilin saukar wannan aya ta 4, wato a ma'abota ilimi na cewa wannan hadithi Ibn Abi Hatim ya fitar da kuma Ibn al-Munzir, cewa kana rajulu, mutum ya kasance tun can baya zamanin jahiliya, idza zawwaja ibnatahu, idan ya aurar da yarsa, akhadha sadaqaha dunaha, sai je karɓe sadaki ya cinye, ita kuma ya batta kawai shikenan galli ga horo, ba ta da komai. To Allah ya ce a'a, Wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Kun gane? Ya kuke kiran sadaki da Turanci ne? Dowry. Kuskure ne. Ba mu gamsu da kalmar ka kira sadaki dowry ba. Na yadda abu ne da ya shahara, amma ba ita ce kalma mafi kyau ba. Inda hali zan gaya muku abin da ya fi dace da Turanci din. Amma kalmar dowry, in ka koma historically, tana da ma'ana da ban bai son shi ko da dai ta shahara, amma ba daidai ba ne. Wasu kuma su ce wai bride price, farashin mace. To za ka yi farashi fanke ce ita matar? La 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 la, ya akhil karim. Allah ce wa atun nisaa saduqatihinna nihlatan, ku ba mataye sadakokinsu kyauta daga Ubangiji. Idan suka yago wani abu suka ba ku ci cikin kwanciyar hankali. To ga tambaya. Sai wannan matar ta ce da wanda zai aure ta, ni wane, tunda dai Allah ya ce idan aka ba da wani babu komai, ni na yafe ma sadakin, kar ka bayar. Ya halatta ɗaura aure? Ta ce ai ni za a baiwa, eh, to wallahi na yafe, kar ka ba da koko. Saboda ko da an je magun ɗaura a ce sadaki ba a bayar ba dan ta yafe. Dalilin ta Allah ya ce fa in tibna, in sun ba ku da daɗin rai to ku ci, fakuluhu hani. Ina tambaya, auren yayi? Ya jama'a, yayi? Kun kasu biyu ai, bai yi ba. Dalili, tunda Allah ce wa'atu, ku bayar, sai mu ce ina wance, ai sai an baki tukun ya tabbata a hannunki alabashi yawa. An gane ko? Sadaki kenan. Wa iyak, ana sadaki da murfin bayro? In ta amince, beautiful. Ana iya sadaki da jaki? Jaki fa? To kuma da hankali kada matarin su jiko. Amma wanda ya ba da sadaki da jaki, to ai ya halatta ai. Allah ba ya halatta amfani da jaki, ban ce ci ba fa, la, ya halatta amfani da jaki a cikin sura ta 16 ya ce wal khayla wal bighala wal litarkabuha wa zina. Allah ya ce da doki shine al khayla ko, wal bighala da alfadari, wal menene kuma Ahmed, da jaki. Aha, sai ce dan ku hau. To shikenan, tunda ya halatta amfani da jaki, sai mu ce to ga jaki ya dinga ɗau mata mangalan dawa a jeji. Kuma yayi. Ya halatta mutum ya auri mace ce sadaki zai haddatar da ita Albakara? Amma matan za su yadda a yau? Ya za ku ce a'a? Mumine suna nan ko? Kuma ya halatta mutum ya ce to wance da Allah zan musulunta, sadakinki musulunta ta. Za su yadda? Ku gaya min ba sahabi yadda mutum ya musulunta sannan kuma har kun san sunan ko? Sunanta wa? Jamil. Ummu Sulaimin da Abu Talha ya zo ya ce ina so na aure ki saboda mutuwar mijinta Al-Malik ibn Nadir. Ta ce to ai kai Abu Talha mutum ne da mace ba za ta kyamace shi ba. To sai dai kai kafiri ne, ni musulma ce. Ka ji fa? Ya ce to zan musulunta. Ta ce to in ka musulunta kalmar shahada ka ni ne sadaki na. La ilaha illallah. Kuma annabi ya tabbatar da auren. Na tambayi wasu mata kwanaki, na ce to kaddara wani ɗan uwanmu inyamuri, ɗan uwa mai albarka ya musulunta, ya zo ce da ɗaya daga cikinku na musulunta, musulunci na zama sadakinki, za ku yadda? Sai matan suka yi shiru. Ɗaya ta ce to ai malam ai cewa kai inyamuri ai to dan na ce inyamuri ba mutum ba ne? Ya musulunta. Ai musulunci baya kallon kabilar ka misali. Ala kulli halin dai yana da wahala ka ce ya faru. Nan Malikiya sun kayyade sadaki kare kasa rubu'ud dinar. Ma gaskiyar magana in dai an sami yadda an gamsu shikenan. Sannan idan al'adar mutane ta kai ga ya ce sadakinta ma zai babanta aiki a gona na shekara kaza. Wani annabi ne ya kiwo shekaru nawa? Na'am, thamaniya hijajin, kuma auren ya tabbata. So mu mai da hankali ƙwarai game da sha'anin sadaki.
Ko da a zamani sai ga al'adu an fi ba su muhimmanci sama da shi sadakin. To kun dai ji dalilin saukar wannan aya, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihlatan, ku ba mataye sadakin su kyauta daga Ubangiji. Idan suka yago wani abu suka ba ku, to ku ci wato cikin kwanciyar hankali mai daɗin haɗiya. Wala tu'tu sufaha.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Kamar da na gaya muku a shimfiɗa, tana karantar da dokoki ne, ƙa'idodi, rayuwa ka ganta a miƙe ta fuskar gida da kuma waje. Kaga ai ta taɓo maganar sadaki, ta taɓo adadin abin da za a aura, na'am. Sannan kuma sai aka zo magana akan wato wawaye. Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum, kar ku ɗauki dukiyoyinku ku baiwa ainihin mutane wawaye garma-garma. Me ake nufi nan? Suka ce mutum ne dukiyarsa ce ta gado, amma yana da taɓin hankali, ko kuma da zaran kuɗi ya shiga hannun shi kafin awa ɗaya ya halaka su. To nan ana iya masa hajaru, a ce a ba za a baka dukiyar ba sai lokacin da hankali, saboda dukiya ita ce jigon rayuwa. Komai ba wani motsi in ba da dukiya, musamman zamanin yau. Kun gane? Kenan ko da an baka ajiyar dukiyar maraya, aka ce wani ga miliyan 50 misali na wannan yaron ne, da Allah, amma idan ya hankalta nan gaba sai ya balaga, da ya balaga sai aka gan shi malam yana almubazzaranci, da ya samu miliyan 5 sai batar a caca, a uzu billah, ya batar a shirme, to a hana shi kuɗi don ya zama safi wawa. Tausayi ake mai ko cutar da shi? Tausayi ake mai. To shine Allah ce wala tutu suwa amwalakum, kar ku ba da dukiyoyinku ga waɗanda suke wayo. Tare da ya ce amwalakum, ai ba ana nufin lallai sai su kaɗai ba, kuma taku ce, tunda ku ne auliya'ul umur. Kar ku ɗauka ku miƙa musu dukiyar da Allah ya sanya ita ce jigon rayuwa qiyaman. Amma warzuquhum fiha, ku ɗebo wani abu firit ku ba su na buƙata. Warzuquhum kenan. Zaka je maka, to shikenan, ga wannan pocket money, ga wannan, je ka sai waya. Lokacin da hankali ya zo suka tabbata cikakkun mutane, sun san ciwon kansu. Ko kamar yaya misali a ce in yi aure, saboda ana tunani mai almubazzaranci in yi aure, kila ana tunani auren zai hana shi wasa, sai ku ɗauka ku ba, saboda dukiya ba a wasa da ita. Shi yasa 'yan uwa, dukiya a kula. Akwai wata tsohuwa ta ga wani ya ɗauki naira ya mutsutsuka, ta ce ya za ka wulaƙanta kuɗi? Wannan magana ce muhimmiya. To za ka samu wasu masu ciniki sai ga kuɗi malam an mutsutsuka shi. Abin nan kuma yana da fa'ida, takarda ce amma mai daraja. Me yasa ba za ka miƙar da su ba ka girmama su misali? Ina fata an gane ko? Saboda haka ainihin kar ku ba wawaye dukiyoyinku, dukiyar da Allah ya sanya muku jigon rayuwa ciki. Warzuquhum fiha, ku azuta su ciki, ku ba su na buƙata. Waksuhum, ku tufatar da su. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku kuma gaya musu magana mai kyau. Wane, ba mun riƙe wannan kuɗin za mu zalunce ka ba ne, taltali muke maka, kai baka san yadda ake sarrafa dukiya ba, ka yi haƙuri, nan gaba za a baka dukiyarka. Shine magana ma'arufa. Kare ga cewa to ai dukiya ta ce, zan yi abin da na ga dama. Ashe kaga taimako aka yi mai kyau. Ashe tattali muhimmin abu ne. An ce wanda ya tattalin dukiyarsa ba zai talauci ba, wanda ya nemi shawara ba zai nadama ba, ba zai menene ne, wanda ya nemi shawara ba zai taɓe ba, wanda ya istikhara ba zai nadama ba. Abu guda uku. Allah ya samu dace. Aya ta gaba.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Na'am.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Wannan ita ce aya mai lamba 6 ko? Dalilin saukarta, ta sauko ne dangane da wani mutum ana ce da shi Thabitu ibn Rifa'a, da shi da wato shi ma baffansa. Shi Rifa'a baban Thabitu ya mutu. An gane ko? Sai ya bar ɗansa Thabitu, Thabitu ibn Rifa'a. Rifa'an sai ya rasu, ya barwa Thabitu yaro ɗan ƙarami. To shikenan, sai shi wannan da aka ba shi kulawa da Thabitu sai ya ɗauki Thabitun suka je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulallah, a wannan yaron ɗan ɗan uwana ne da ya rasu, kenan maraya ne, yana ƙarƙashin kulawa ta a yanzu. Menene ya halatta gare ni dangane da dukiyarsa? Ɗaya kenan. Kuma yaushe ne ne zan ɗauki dukiyarsa ka cokan na danƙa mai? Sai Allah ya saukar da wannan ayar. Subhanallah. Kaga lokaci mai albarka, matsala na tasowa sai a kawo magani. Allahu akbar. To sai Allah ya saukar da wannan aya wadda muka ji karatunta yanzu. Allah ya ce, wabtalul yatama. Ka duba kuma irin wannan fa in ya zo annabi kan ce to ku tsaya tukun, Allah zai saukar da bayani. Sai shuru wahayi ya sauko mai a ɗayan hanyoyin nan guda uku. Sai ya ce to ga bayani. Kuma za ka yi mamaki nan take sahabbai sun haddace ayar, masu rubuta sun rubuta, inda za ka ƙara sanin hikimar Ubangiji da ya preserving, ya kare wannan littafi, gashi mun same shi. A wannan lokacin da baka da MS Word misali, Microsoft Word, baka da typewriter, ya aka abin? Ai Allah ne ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan zikiri Qur'ani kuma za mu tsare shi, ya kuma tsare shi. Aya Allah, Allahumma lakal hamd. Wabtalul yatama, sai ce ku je ku sa ido kan marayu, shine wabtalu, ku jarrabe su tukun. Hatta idza balagun nikah, har lokacin da suka kai shekarun aure. Fa in anastum minhum rushda, idan kun gamsu da cewa eh sun samu shirya, kun kai ga jallin natsuwa cewa eh shiryayyu ne, an gane ko? To fadfa'u ilaihim minane amwalahum, ku ɗauki dukiyoyinsu ku miƙa musu. Ashe yaro ya kai lokacin aure, wato wata gaba ce muhimmiya na gane cewa mutum ya sadu da kenan. Sai Allah ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidara, akul ko ka ringa cin dukiyarsu saboda ɓanna. To ma'abuta ilimi sun ce ba a taɓa dukiyar maraya sai da dalilai uku. Ƙarƙashin fassara waccan aya a cikin suratu Al'an'am. Kamar yaya? Mutum ne aka ce wannan yaro baban shi ya mutu, mu mun yadda da kai ga dukiyar. Da Allah ka ringa zuwa Dubai, Lagos, Saudiya kana kasuwanci, kana yauƙaƙa da gwaɓaɓa da jalauta dukiyar. To dole ku yi masa kuɗi. To zan yi wannan aiki, nawa za a biya ni a wata? Ya halatta a taɓa dukiyar. Tun da lebo yake muku wahala yake. Ɗaya kenan. Kaga nan wuri na farko da aka halatta cin dukiyar maraya kenan da dalili ai. Na biyu sai aka ce ba abin da za a biya kai saboda Allah. Ya ce to na yarda, amma zan ɗauka ina ke cin abinci ciki. Nan kuma sai ku ce ba mu yarda ba? Dole yi kuɗin sauka a hotel da abin da zai ci. Amma a nan ci ɗin kuma ya zabi lawan. Kada ce sai ya je ya kama hotel na 300,000 misali. Mai zafi ko na 100,000. In ya samu gwargwadon hali ya fi misali. Biyu kenan. Na uku, amma shi akwai matsala ciki.
Ya halatta a taɓa dukiyar maraya ta hanyar rance. To nan sai an tara duk dangi tuku. Kuma wanda zai ci rance sai illa rura ce ta koro shi, ta fafaro shi. To gaskiya ba ni da hali, ba yanda zan yi, wannan yaro maraya dukiyarsa na wurina. To da wanda wani kwashira na ci rance, ka rubuta kuma. Sai mu karanta aya ta 182, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidayn, a rubuta. Waɗannan su ne. Amma haka kawai to hatsari ne. To kun ga shi wannan wato baffan Thabit ɗin Rifa'a ko, sai aka gaya masa ga yanda za a yi. Fa in anastum minhum rushda, idan kun gamsu kun natsu, shine almu'anasa, anasatin nafsu ila shay'in ma wastaqarra wa tama'annat. Rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Wala ta'kuluha israfan wa bidara, kar ku yi maza maza ku ci dukiyar bisa banna, wa bidaran haka bisa gaggawa, bari maza maza mu ci mu ci kafin yayi wayo, shine bidaran kenan. Kar ku yi haka. Araftum? Yawwa. Amma wa man kana ghaniyan falyastafif, wanda yake mawadaci ne yafi ƙarfin dukiyar, haka ma aka fi so ya kame. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda yake talaka ne tilis shike wahala da dukiyar, to ya ci da ma'arufi, bisa misalin da muka buga kenan. Ina fata an gane ko? Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim, idan lokacin ɗaukar dukiyar yayi ku danka musu, to ku kafa shaida. Wani kai ne shaida, ku ne shaidu, ta fita daga hannuna, na danka mai, babu rigima. Ku yi wannan. Wakafa billahi hasiba, Allah kuma shine maishi wajen lissafi. Allah ai ya isa wajen sanin lissafi keke da keke. Anan ya kamata mu tsaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وجعلنا من أتقاء شهر رمضان وجعلنا من الفائزين المرحومين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة.